Idan har kuna tunanin kun san ainihin masu faɗa a ji a Gabas Tsakiya, to lallai ya kamata ku sake tunani. Masu sauraro, a yau za mu warware muku wata sabuwar ƙullalliya da ke shirin girgiza tsarin siyasar duniya baki ɗaya. Za ku ji ta yaya ƙasar Saudiya ta koma babbar mai raba gardama a sirrance, inda ta ɗauki nauyin bayar da biliyoyin daloli domin kawo ƙarshen tsohuwar gabar da ke tsakaninta da Iran a daidai lokacin da take yi wa Amurka zarar bunu a bayan idonta. Sai dai ba nan gizo ke sakar ba, yayin da Washington ke ci gaba da nuna isa, ƙasashen Oman da Iran sun haɗa kai domin yi wa duniya fin ƙarfi wajen mallakar babban mashigin ruwa wanda ya fi kowanne muhimmanci a duniya. Amma idan wannan bai baku mamaki ba, za kuma ku ji yadda shugaban Siriya ya watsa wa Donald Trump ƙasa a ido, inda ya yi watsi da dukkan bukatun Donald Trump da ke tura shi domin yin ɗanyen aiki a ƙasar Lebanon. Masu sauraro, a yanzu fa wasan ya sauya salo, taswirar iko a duniya tana juyawa. Ni kuma zan ce muku ku gyara zama, domin zan ɗauke ku zuwa wata duniya daban domin ku ga zahirin ainihin abin da ke faruwa. Bari mu fara da batun ƙasar Saudiya. Wani gagarumin sauyi a fagen diflomasiyya na gab da faruwa a Gabas Tsakiya, yayin da ƙasar Saudiya ke shirin karɓar bakuncin wasu muhimman tattaunawa don sasanta daɗaɗɗen rikicin da ke tsakaninta da Iran da kuma makwabtanta na ƙasashen Gulf. Wanda wannan ya zama wani babban sauyi ne da zai iya sauya fasalin yankin baki ɗaya. Masu sauraro, rahotanni sun nuna cewa ana sa ran Saudiya za ta jagoranci tattaunawar sulhu tsakaninta da Iran a ƙasashen yankin Gulf biyo bayan rikicin da ya faru a Gabas Tsakiya a 'yan kwanakin nan. Kamar yadda wasu majiyoyin diplomasiya da jaridar Middle East Eye suka rawaito. Rahoton ya ce ana shirin gudanar da wani babban taron koli a birnin Riyadh wanda zai hada da Iran da wasu ƙasashen makwabta. Wannan wani yunkuri ne na maido da haɗin kan juna da kuma rage rura wutar gaba ɗaya bayan shafe watanni ana samun ƙaruwar tashe-tashen hankula a yankin. Ko da yake har yanzu ba a sanar da takamaiman ranar gudanar da taron ba, amma ana sa ran tattaunawar za ta fi karkata ne kan dakatar da yaƙi da kuma tabbatar da zaman sulhu da gyara alaƙar da ke tsakanin ƙasashen, kuma za ta kasance daban da tattaunawar da ke gudana tsakanin Tehran da Washington. Wanda masu sauraro, wannan sabon yunkurin diplomasiya na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya ƙara ƙaimi wajen yin kira da a bullo da sabon tsarin tsaro na yankin baki ɗaya, inda ya buƙaci ƙasashen musulmi da su haɗa kai don yaƙi da duk wata barazana ta haɗin gwiwa tare da samar da kyakkyawar alaƙa ta siyasa da tsaro. Yayin wata ziyarar aiki da ya kai ƙasar Pakistan, Pezeshkian ya bayyana cewa Iran ta mika hannun sada zumunci ga ƙasashen musulmi daban-daban, waɗanda suka haɗa da Saudiya, Qatar, Masar, Turkiya da kuma ita kanta Pakistan. Shugaban na Iran ya kuma yi kira da a samar da rundunar tsaro ta bai ɗaya tsakanin ƙasashen musulmi, inda ya kafa hujja da cewa ba za a taɓa samun zaman lafiya a yankin ba sai ta hanyar haɗin kai, goyon bayan juna da kuma yin aiki tare. Ku saurari abin da ya ce. A ƙarshe ina mika godiyata a gare ku saboda kyakkyawar tarba da kuka mana. Na gode muku da kuka amsa gayyatar halartar gagarumin bikin jana'iza da karramawa na ƙasa ga gawar jagoran al'umma, jagora mai hikima na juyin juya halin musulunci na Iran, Grand Ayatollah Sayyidi Ali Khamenei. Muna godiya sosai. A matsayinmu na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, mun yi matuƙar imani da cewa kawai za a iya samun zaman lafiya, kwanciyar hankali, ɗorewar tsaro, ci gaba da wadata ga al'ummomin da ke tsakiyar Asiya da yankin tekun Fasha ne kawai ta hanyar gaskiya da kuma tattaunawa domin fahimtar juna da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen yankin da kuma mu'amala da za ta ginu bisa girmama juna tsakaninmu. Sai dai masu sauraro, idan muka bar Pakistan muka koma Riyadh, za mu ga taron da Saudiya ke shirin shiryawa a birnin Riyadh na iya zama ɗaya daga cikin manyan tsare-tsaren diplomasiya a yankin tun bayan yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Iran da Saudiya a shekarar 2023. Kuma wannan ne ke ƙara bayyana cewa wataƙila a yanzu haka an fara wani babban shirin sulhu na dindindin. Sai dai kuma har yanzu akwai sauran manyan ƙalubale, musamman bayan tashe-tashen hankula na soji da suka faru kwanan nan da kuma tababar amincewa da juna da ke tsakanin Tehran da wasu manyan ƙasashen Gulf. Kuma a yanzu haka, yayin da hankalin kowa ya koma kan Riyadh, inda ake sa ran fara wani sabon babi na diplomasiya a yankin baki ɗaya, wani rikitaccen al'amari na kuɗi ya kunno kai tsakanin Amurka da kuma Iran, wanda kuma ya nuna cewa Saudiya na iya zama babbar mai faɗa a ji wajen warware wannan matsalar.
Kamar yadda wani mai fashin baki kan harkokin siyasar duniya Pepe Escobar ya bayyana, a sirrance Riyadh ta tabbatar da cewa za ta biya kowace dala da ake bin Iran a ƙarƙashin yarjejeniyar da za a kulla, ko da ku a ce wasu matsalolin siyasa sun kunno kai a Washington. Escobar ya kafa hujja da wasu manyan majiyoyi guda biyu a wata hira da aka yi da shi. Ya kuma yi ikirarin cewa a yanzu haka Saudiya ta riga ta ɗauki nauyin biyan kason farko na dala biliyan 12 ga Iran, inda jimillar kuɗin na iya kaiwa dala biliyan 22 idan aka gama biya. Wanda masu sauraro, wannan ikirarin na lamunin Saudiya na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Trump ke nanata cewa za ta sanya takunkumi mai tsauri kan duk wasu kuɗaɗen Iran da za a saki. Sakataren Baitulmalin Amurka, wato Scott Bessent, ya ce jami'an Baitulmalin Amurka a Gabas Tsakiya ne za su sanya ido kan kuɗaɗen, kuma za su tabbatar da cewa an karkatar da su ne musamman wajen sayan abinci, magunguna da sauran kayan agaji na jin kai. Sannan ana sa ran za a saki kason farko na waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne ta asusun bankuna na ƙasar Qatar, inda Amurka ke kare kanta da cewa kuɗaɗen za su amfani talakawan Iran ne a ƙarshe, yayin da kuma a lokaci guda moriyar za ta dawo ga masana'antun noma da magunguna na ƙasar Amurka. Amma tuni Iran ta fara mayar da martani kan wannan. Jami'an Iran sun yi watsi da wannan batu na Washington na cewa su ne za su tsara musu yadda za su kashe kuɗaɗensu, inda suka dage da cewa duk abin da za a siya dole ne ya kasance a ƙarƙashin ƙa'idojin Iran. Wanda masu sauraro, wannan rikici ya zama yana sake fitar da wata babbar matsala a fili kan wanda zai zama ainihi shi ke da iko da kuɗaɗen. Yayin da Washington ke magana kan sanya ido, Tehran kuma na neman cikakken 'yancin cin gashin kanta. Wanda hakan ya sa wannan labarin ɗaukar nauyin kuɗaɗen da Saudiya ta yi ya mayar da Riyadh a matsayin babbar mai yanke hukunci a wannan dambarwa tsakanin Amurka da Iran. Idan kuma muka bar wannan batu muka koma kan yarjejeniya a mashigin ruwan Hormuz tsakanin Iran da Oman, wani muhimmin ci gaba a fagen siyasar ƙasa da ƙasa na ƙara kunno kai a yankin, wanda ya ba da muhimmanci kan wata muhimmiyar hanyar ruwa a faɗin duniya. A wani al'amari da ake ganin tamkar nuna halin ko oho ne ga Amurka, ma'aikatar harkokin wajen Oman ta sanar da cewa gwamnatin Muscat da Tehran sun amince da kafa wani kwamitin haɗin gwiwa da zai tattauna makomar tafiyar da harkokin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwan Hormuz, wato Strait of Hormuz. Wata sanarwa da aka wallafa a dandalin X, ma'aikatar harkokin wajen Oman ɗin ta ce, masarautar Oman, bisa tsarin aiki tare da hukumar kula da sufurin jiragen ruwa na duniya, wato IMO, za ta samar da tsarin wucewa a mashigin ruwan Hormuz. Wannan ya biyo bayan haƙƙin da ke rataye a wuyan masarautar kan mashigin, duba da muhimmancinta ga tattalin arzikin duniya da kuma sadaukarwarta wajen bin dokokin ƙasa da ƙasa kan harkokin teku domin tabbatar da 'yancin zirga-zirga a mashigin ruwan ba tare da karɓar kuɗaɗen haraji ba. Kuma daidai da aiki da sakamakon tsare-tsare da matakan da Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka cimma, masarautar Oman za ta yi aiki kafa da kafa da hukumar IMO domin bayar da zaɓin amfani da hanyar tekun ta wucin gadi ga dukkan jiragen ruwa bisa ma'aunin da hukumar ta fitar da kuma hukumomin Iran masu rawa da tsaki. An yi hakan ne domin tabbatar da cewa jiragen da ke wucewa suna aiki tare da hukumar IMO. Wanda masu sauraro, an fitar da wannan sanarwar na jim kaɗan bayan babban mai shiga tsakani na Iran Muhammad Bakir Ghalibaf da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi sun gana da sarkin Oman Haitham bin Tariq a birnin Muscat. Wanda wannan ganawa ta Ghalibaf da Araghchi ta mayar da hankali ne kan shawari da tsare-tsaren da za a yi amfani da su wajen kula da mashigin ruwan na Hormuz. Sai dai masu sauraro, idan muka bar Oman da mashigin ruwan Hormuz muka tsallaka Syria, za mu ga wani babban sakacin diplomasiya da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a tsakiyar rikicin da ake a ƙasar Lebanon. Shugaban ƙasar Syria Ahmad Al-Shara ya fito fili ya yi watsi da shawarar Trump na cewa gwamnatin Damascus za ta taka rawa a yaƙin da ake da ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon. A wani jawabi da ya yi wa tashar Larabawa ta Al-Mashhad, Shara ya yi fatali da tunanin cewa Siriya za ta shiga wani yunkurin soja na yaƙi da ƙungiyar Hezbollah wanda ƙasar Iran ke marawa baya. Ga abin da ya ce: matsalar da ke faruwa a Lebanon tana da matuƙar muni, kuma ana samun tsaiko sosai wajen kawo mafita a siyasance. Shara ya kara da cewa Siriya tana da wani sabon hangen nesa daban na yadda za a bullo wa wannan rikicin. Shugaban na Siriya ya ci gaba da magana yana watsi da maganar shugaban Amurka Donald Trump. A cewarsa, mafita ga ƙasar Lebanon ba za ta zo ba ta hanyar yaƙi ko jefa bama-bamai a birnin.
Ya kara da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya nuna damuwa sosai kan halin da ake ciki a ƙasar Lebanon, amma fa ba a fahimci kalamansa yadda ya kamata ba. A cewar Shara, ya yi magana ne kan rawar da Siriya za ta iya takawa wajen nemo mafita ta hanyar zaman lafiya. Amma sai mutane suka ɗauki kamar Donald Trump na nufin ƙasar Siriya ta shiga yaƙin Lebanon. Wanda masu sauraro, waɗannan kalamai sun biyo bayan wata shawara da Trump ya bayar ne da ke cewa Siriya tana da damar taka rawar gani game da ƙungiyar Hezbollah. Da yake magana da kafar yada labarai ta Fox News a ranar 21 ga watan Yuni, Trump ya nuna matuƙar ɓacin ransa kan ci gaba da aikin sojin da Isra'ila ke yi kan ƙungiyar da Iran ke marawa baya. Ga abin da ya ce: "A gaskiya abin ya bani kunya na ga Isra'ila ta gaza kawar da Hezbollah. Ba za su iya komai ba sai su ruguza gine-gine." Sai dai daga bisani a wannan tattaunawar, masu sauraro, Trump ɗin ya yi tsokaci kan ƙungiyar Hezbollah inda ya ce, "Ina gab da mika wa ƙasar Siriya wannan alhakin." Amma sai dai masu sauraro, waɗannan sababbin kalamai na Shara sun fito baro-baro sun nuna cewa kwata-kwata gwamnatin Damascus ba ta da shawarar buɗe sabon filin daga da ƙasar Lebanon. A maimakon haka, Siriya na ƙoƙarin nuna kanta a matsayin mai shiga tsakani domin yin sulhu, ba wai a matsayin mai shiga yaƙi ba. Wannan musayar kalamai ta sake nuna bambance-bambancen da ke ƙara kunno kai dangane da yadda za a tunkari wannan rikici na ƙasar Lebanon yayin da tarzomar yankin ke ƙara ruruwa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.